Wayanda suka halarci maulidanmu na Shehu Tijjani, mun faɗi abin da ke faruwa a halwan nan ta farko ta kwana 40. Mun faɗi ta inda suke samun turkuɗewa irin wa'innan. Kuma zai iya dama kanka ɗin ka je kai ta mafarkan ɗan iska dubu nawa a mafarki, shedan ya hallaka su a farke ba a mafarki ba. Kai wallahi sai kai abu Ali ba na ƙarami. Wai Shehu Ibrahim al-Matabuli ya ɗauko irin ka ya sa shi a cikin tarbiyya. Su tarbiyyar su wannan lokacin nan su ma kullewa suke yi, ba irin mu ba ne yanzu da ake barin ka kana sana'a ka kana tarbiyya. Saboda zamanin Shehu Ibrahim, wal faidatu ta mene ta ummul afaq bi haulillah, ya sa sha ɗaki ya make, shi ke kai mai abinci, shi ke shiga mai imtihani ya kulle. Ranar nan Shehu Ibrahim mai Matabuli na shiga, sai yaro ya kau da kansa, bai kalli shehu ba. Shehu ya ce, "Wane, wane?" Ya banza da shi. Da ya matsa da magana sai ya ce, "Kai shehu, inni istagnaitu anka, ni na wadatu daga barinka da abin hannunka gaba ɗaya." Ya ce, "A'a, eh, akwai mai shigowa ɗakin nan ne bayan ni?" Sai ce, "Ba akwai mai shigowa, na yi sabon shehi. Duk da ran duniya yana zuwa ya ɗauke ni ya kai ni aljannan Firdausi in ci alkaki in ɗauke sa, ba zan ci abincin ka ba, turakin ka ba ba na buƙata. Imtihanin ka an gama mun gaba ɗaya, da ni practical ake." Matabuli ya ce, "To da matsala. Yaushe yake shigo?" Ya ce, "Duk daren duniya." Ya ce, "To da Allah yau in ya zo ina so mu je tare." Shi ma sai ya shahara waje, sai ya zauna a ɗakin ya kulle. Cikin dare sai ga wani tsoho ya zo da korayen kaya, sai ya kama hannun yaro. Shi ma Matabuli sai ya kama hannun yaro, suka fita ta garu. Kawai sai ga su a wani gida ƙayatacce, ga fitullu, ga abubuwa da yawa, ga kwanukan alkakin da yaron ke ci kullum. Yaro na shiga, irin shi dan gida ɗin nan ya saba, yana za a ɗauki alkaki bar bai fara basga, yana cewa shehi, "Ka gani ko, kullum nan nake cin abinci." Matabuli ya kura wa yaro ido kawai, sai ya kada kai, sai ya ce, "A'udhu billahi." Yana ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim," sai haske, sai ya mutu. Sai ba gida, sai ga su akan bolan unguwarsu. Ashe alkakin da yake ci kashin jakin unguwarsu ne. Yaro sai ya ga kashin jaki a hannun shi, ya ga ba gida. Matabuli ya ce, "Shaidan ke zuwa maka, zai halaka ka, zai raba mu da kai, zai raba mu da kai, zai halaka ka." To da yawa fa irin wa'annan fa shaidan ke zuwa masu, ya yi masu na rawani kamar turmi, ya ce daga yanzu kai waya ko waya zai sallama, dole bai sallama ba ya faɗa da shi. Allah ya kiyaye. Kar a raba yara da alkhairi. Shehu Ibrahim shine rahama a ƙarshen zamanin nan. Kai ƙoƙari ka tafke shi, in ba ka tafkan shi kai shiru, ka zage shi, ka zage almajiransa. Shi ne salama in ji shawati. Dan batun jane bai bi Shehu Ibrahim ba, kuma baya inkarinsa, baya inkarin almajiransa, baya zagin su, ya tsira tijjaniyarsa. Dan ba wani abu ke jawo a kibin Shehu Ibrahim ba, Shehu Atiku sai ce dan tsagwaran hasada ce. Saboda haka ka iya samun mutum jane na hasada, ba mamaki bai fita tijjaniyan ba. Ai dama da cutar hasada aka ba shi ɗariƙar, ana so ya rabu da ita ne. Ku ƙyale shi, bata gama mai magani ba ne ɗariƙar, za ta yi mai magani a hankali. Amma ka zo kana zagin mu, to wallahi sai ka je ka yi wazifa a daji. Allah ya ji ganshe shi, Allah ya jaddada musu rahama. Duka wannan albarkan su ne. Dama Qur'ani ya ce, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." Wannan na cikin wa atharu shaykh, atharu shaykh. Yanzu dukkan taron nan da kuke gani da shi ba ake yi, dan shahidai ba sa mutuwa. Na ƙara faɗa, shahidai ba.